In kai ne za ka hau? Ok, ka kawo mun a fiyalin da ruwa kawai. Shi kenan? Hello. Ya dole ki haƙuri fa. Wallahi sai zai samu damar isowa.
Lokaci ƙurarre ne a gurina, kuma tun ya daɗe da wucewa. Ina ka sani, ina ka taɓa ganina, da har kake ƙoƙarin shiga rayuwa na da ƙarfi da yaji.
Ai da ba iso ba, shi ne ban san ki ba. Amma tun da na riga na zo, ai an riga an wuce wurin. Ina ganin kamar ke ce kamata ki tambaya ko ni wane ne. Sunana Sof, yaro mai tashin kuɗi. Yaron da ake mai kirari da mai tashin dala, ba mai tashin hankali ba.
Lallai ta tabbata, lallai ta tabbata kai manemin mata ne, gashi nan na gani da idona. Ke kuma uban waye baki damar tsayuwa har ki fira da mijina? Ni na nuna miki ke kuwa ta.
Ashe baka da mutunci? Ashe kai maci amana ne? Ka ce min duk duniyan nan baka da wata budurwa wanda ta wuce ni. Ashe baka da kirki?
Ai kin yi ganganci da kika zaɓi wannan santalelen mijin a matsayin mijinki. Ina so ki sani dan mace huɗa ka yi shi. Dole in ya fito a daka masa wawa. To ina so ki sani kin rasa mijinki tun bayan shekara 2 da suka wuce.
Amma
Dakata! Amma ne! Amma ne! Daman an daɗe da gaya min naki yadda ba wata kalmar da za ta gaya min da za ta sassauta zuciyata. Wallahi sai ka bani takardata sai ka je ita ka aure ta.
Yawa,
Bari in ɗan ganka mana. Haba malam, ya za ka zo nan cikin jama'a kana hayaniya da matarka kowa yana gani?
Wallahi, wallahi ban san su ba. Ke ni wallahi ba ban da aure. Ban taɓa ganin su wallahi.
A ka gane gaskiya ni ba za ka daidai ka samu wani kare na mai wannan hankalin, amma ba ni ba. Dama ni na so in taimake ka ne, amma tunda na ga baka da buƙata shikenan.
A ba zo wani haba. To yanzu ya kake ganin za a yi?
To in kana so in taimake kawai ka faɗa min gaskiya.
Wallahi ni ban taɓa ganin su ba. Hasali ma an gama wallahi ban da mata. Ban taɓa aure ba.
Yanzu idan na fahimce ka, wannan 'yan matan dukansu biyu san ka suke. To ka san abin da za ka yi? Ka using brain ɗinka ka fasa kwakwalwarsu, ka nuna musu kai namiji ne.
To amma ta yaya kenan? Ta yaya zan yi haka?
To ka san yadda za mu yi? Ita waccan mai claiming ita matar ka ce, ka ɗauki motan ka bata ka ce ta jira ka a moto. Ita kuma waccan ka ja ta gefe, ka yana ta ka amsa nambanta, sai ka je ka ɗaura ta a taxi. Kaga dukansu biyu ka same su kenan.
Kai, gaskiya kanka na ja wallahi tallahi. Ban taɓa ganin mai ƙwaƙwalwa irin ka ba. Wannan abin ya bani mamaki. Abin da ke gani a cikin fim Sai gashi ko a gabana za a yi shi. A to inda haka ne kam. Bai kamata ce kana aiki a nan wurin ba.
Wallahi zuwa yanayin ƙasan ne, abinda mutum ya samu ai shi mutum zai.
Subhanallah, to shikenan.
Ke! Ya isa haka nan.
Kai! Kai! Ya isa, ya isa tsamana. Zaki, zaki. Kin san menene? Yanzu ga makullin motar nan. Ki je ki jira ni a mota, gani nan zuwa yanzu nan, ko minti 2 ba zan ƙara ba.
Au, har makullin mota?
A ba su ki magana ba. Ha.
Dakata! Baka da wani abin da zaka ce min, ya ishe ni.
Gaskiya malam baka da adalci. Ka kori matarka ka zauna da wata a nan.
To kai ina ruwanka? Matarka ko matata?
Kai, Dole a gaya ma gaskiya, ire-iren ku ne kuke ɓata wa maza suna.
Ka ga ɗan sa'i. Wannan kuma me shafe ka? Ni ɗan sa ido ba ruwanku.
Kuɗina, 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 kuɗina. Wallahi kuɗina, kuɗina. Wayo Allah na. Kuɗina ta gudu. Wallahi ba mata ta bace, wallahi ba mata ta bace. Kuɗina
Ka ce mana mata mana. Har ya kai mana.
Wallahi ta gudu. Kuɗi, kuɗi, ni ba wata farin tsara na wallahi.
Ba gida ta wuce.
Akwai dollars a ciki.
Ya haƙuri malam.
Kuɗin tafi da ne wallahi.
Ya haƙuri, ba ni na wuce da ita ba.
Wayo.
A'a, ya haƙuri.
Wayo Allah na. Kai.
Ka ga
Kuɗin tafi da ne. Kuɗin tafi da ne wallahi. Ah, wayo. Kuɗin dan Umar ne wallahi.
To ya aka ka ba su?
Za su ga Ba mata ta bace.
Ka ce mana mata
Ba mata ta ce ta gudu.
Ga dala ga naira. Ko bai soka dan kuɗi ba za ta soka dan wanka. La ilaha illallah.
Wannan haka yake yaro. Muke da bugun Turawa, muke da bugun Abuja. Muke da kai ɗaya babba, muke da kai biyu manya. Ga dala ga naira. Me kake buƙata yaro?
Dukiya gado ne.
Eh yaro, dala ko naira?
Ai an saba ma mun sani. Dala ga naira.
Yaro. Ina kuɗi?
Oh, ga su nan. Wow.
Don't trust anybody, I'm telling you. Let's go!
Yanzu abin da kika mun kin kyauta kenan. Yanzu abin da kika aikata mun kin kyauta. Dole ido ke so jama'a su dinga kallo na. Dole ido ni zan dinga kallon jama'a a gari. Kai kuma abin da kai ka kyauta. Idan kai ka ga wani da matarka a hotel ya zaka ji?
Mata kuma? Ban gane me kake cewa ba.
Dakata. Wannan da kake gani matarsa ce. Wannan da kake gani ƙanwata ce.
Da gaske ke mata aure ce?
Mijina ne.
Ba lillahi wa inna.
Ba komai. Na gode. Zan bi ta hanyar da ni ma zan musguna ma.
Ina da hotunan duk abin da ka aikata, sannan ina da bidiyon duk abin da ka aikata. Zan yi amfani da su in ba in social media su yaɗa su, in manna postocinka a gari a tsirara domin in rama abin da ka aikata mun.
Kai haƙuri, ba sai ta ga mu ga haka ba. Ba sai ta kai haka ba. Ni ban sani ba, ni ban san mata aure bace. Kai magana ko nawa ne yake so zan baka. Zan baka, mu bar magana a nan, mu rufe ta a nan, kan tafi ta kan kowa ya sani.
Ka tabbatar komai nake so ka yi min za ka yi min?
Kwarai kuwa.
Ok. Ina so ka dawo min da daraja ta idan mutane. Ina so ka dawo da wannan abin ya zama bai faru ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ka yafe ni. Ai ba zan iya gyara wannan kuskuren ba. An riga an aikata.
Ka bar kuɗinka. Ba abin da kuɗinka za su yi. Ka bar kuɗinka.
Kai haƙuri na.
Kake matsu kusa da ni. Zamani da ke ya ƙare. Na sake ki saki uku.
Na shiga uku, na aure na ya mutu.
Kaɗan kika gani, baba ya ce in gaya miki kai ki kuskura ki tinkaro gidan shi, kuma ya ce in gaya miki sai dai ki nemi wani uban ba shi ba.
Na shiga uku, zuwa zai aure ni. Me zan je in faɗa a gida?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi haƙuri, ku rufa mu asiri. Idan wannan magana ta fita waje, na rasa takara ta kenan. Ba zan yi takarar gwamna ba kenan. Ku yi haƙuri, ka yafe ni. Zan baka miliyan 10. Maganar nan ta wuce haka.
Miliyan 10? Ka bar kuɗinka. Miliyan 10 ba su kai kuɗin da su dawo da daraja na ba. Miliyan 10 ba su kai kuɗin da zan ɓata sunanka a idon duniya ba. Saboda ka bar kuɗinka.
Na sani, amma ka yi haƙuri. Ni ban sani ba, ni ban san mata aure ba ce. Ka yi haƙuri, yafe min za ka yi. Ka taimake ni. Zan ba da miliyan 30. Ba ni account number ka sai in tura maka.
Account ɗina? Ai tunanina ya wuce haka. Kwakwalwa na ya wuce inda kake lissafi. Idan har ka da zaka ba da naira miliyan 30, ina buƙata mu haɗu da kai gobe a ƙofar hotel ɗin ƙarfe 5 na yamma. Sannan cash nake so ba transfer ba, sannan dala nake so ba naira ba. Idan har ka bari wani ji wannan labarin, ka tabbatar da cewa asirinka ya gama tonuwa, ka tabbatar da cewa sunanka ya gama lalacewa.
Ba mai ji, insha Allah ba mai ji. Nan za mu haɗu ko? Zan zo ma da kuɗin ka dollars cash. Allah da Allah kai mu gobe. Ka bari mana, ka yi haƙuri da Allah, na ce ka bari, me haka? Ka bari mana. Ba ba. Ai tun ɗazu nake na ina jira. Na da ina sauraron zuwa.
Wannan wace ce?
Wannan mata ta ce. Ban ma so ta biyo ni ba. Kawai unguwa take so in kai ta ta matsa sai mun fito tare. Mata ta ce wannan.
Ina alƙawarin?
Alƙawarin kai na butu. Suna nan a butu, na shirya ma a jaka.
Ka tabbatar nan miliyan 30 ne?
Ka ɗan duba ma ka gani. Kuɗin ka na nan cash in dollars za ka gansu.
Ga wannan flash ɗin. Duk wani abu da kake gudu na sirrin ka kada ya fita, yana nan a cikinsa.
Ka tabbata komai na ciki na?
Ƙwarai kuwa.
Ba wata matsala yanzu, ban da wata matsala.
A ci zaɓi lafiya.
Na gode. Kai, miliyan 30 ta tafi a iska, 30 miliyan.
Sana'arka ita ce kaiwa manyan mutane da 'yan siyasa mata ko?
Wannan haka ne. Wato kawalci kenan.
Na sani, kai ma ka sani. Abinda suke baka ba za su iya ma arziki ba.
Gaskiya ne.
Ko dama tare suke kenan. Inna lillahi wa inna. Babulaye? Wai da babulaye za a haɗa baki a min wannan rashin mutuncin?
Wani business muka zo ma da shi in za ka iya.
Haba da Allah. Mutumin da yake kawalci, me ma ba zai iya ba. Kowane irin business ni zan iya.
Good. Wannan yarinya ta ce, za ka samu wani babban mutum ka haɗa ta da shi.
Okay.
Sauran aikin sai ka ban mana.
Baka da matsala wannan. A san mutum a san cinikinsa.
A business ɗin da za mu yi a cikin 100%,
Yau, an zo wajen.
kana da 10%.
What? Haba dan Allah, 10% a cikin 100% business din ni ne fa zan yi business din fa, ni zan kai tan hada ta da manyan mutanen da suka dace. Amma shine zaka ce zaka ban 10%, gaskiya ba zai yiwu ba. Ko da kake gani na haka ina sa irin wannan kayan ina mai wannan ba sa da nake fa 10% a cikin 100% gaskiya ba zai yiwu ba wallahi.
What?
Haba 10% fa 100% a ban 10% wallahi ba zai yiwu ba.
Number four, cool, cool, cool. Bari in tambaye ka, a duk business ɗin da ka taɓa yi, wani kuɗi ka taɓa samu masu kauri?
Ko da kake gani na haka gan da wannan shigan target ne. Business ɗin da nake yi na taɓa samun 300,000 da wani abu a cikin business.
Shine your eyes. A 10% ɗin da za mu baka, aƙalla za ka iya samun naira biliyan 2.
Miliyan 2? Dan Allah ka daina min wasa mana, miliyan 2? To in dai zan samu miliyan 2 ai ana gama deal ɗin ne kuma zaka ban wannan sati ɗayan kai ta hotel.
Kai, wannan yaran sun fi ƙarfinka. Kansu ba irin naka ba ne.
Damfara tsantsa kenan. Wannan shine original 419.
To gaskiya ni ba zan a 10% ba wallahi tallahi. Haba deal ɗin fa ni ne zan yi, ni zan nemo komai da komai, wallahi tallahi ba zan 10% ba. In dai ba za ku ba 20% ba, Allah sai dai a fasa.
Ga hanya nan za ka iya wucewa. Za ka iya wucewa.
Gaskiya sai dai in tafi.
Za ka iya wucewa.
Go, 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 go!
Na ji baka kira ni ba kuma.
Idan ka shirya ƙofa a buɗe take.
Ka gane abokina, ka san wannan harka ce kuma ba zai yi wuta wuce ni ka bani 20% dan Allah, saboda deal ɗin yana da abin nan.
Ok. Za mu baka 15%.
Kai, 15% ma wallahi sai a hankali. A ba 15% nawa nawa na kama hotel, nawa nawa na huta, haba da Allah. Gaskiya ni dai in ba za a ban 20% ɗin nan ba sai a hankali.
No, it's impossible.
Haba baby, kuɗin ba.
Zan irga. Ɗaya, biyu, Find it.
Na yadda, na yadda. Na yadda, na yadda, na yadda, na yadda. A ba.
Ok, fine.
To shi babu layi duk harkar nan da ake biyan sa nake. Ba kyauta ke mun ba, amma ya haɗa baki da su min mutunci. A damfare ni. Kai. Wannan harkar banzan ma ya kamata kawai mutum ya rabu da ita. Yanzu gare cin mutunci mutum da iyalansa da 'ya'ya a riƙa shiga irin wannan hali. Yanzu ga miliyan 30 ta tafi iska a banza. Yanzu da masallaci na je na gina na miliyan 30 har duniya tana har in mutu tana samun lada ba. Shi yanzu iska, yan iska sun ce. Kai.
Gaskiya Hajiya, kayan nan sun yi matuƙar haɗuwa. Gashi kuma kin san kaya sosai.
Sana'a ta ce shekara da shekaru. Wannan ne karo na farko da zan fara harka da ɗan Najeriya.
Ko? Amma Hajiya, gashi kuma ke 'yan Najeriya ce.
Kar ki damu, za mu yi harka da ke. Ga kaya nan na miliyan 40 na kawo miki.
To shi kenan Hajiya. Insha Allah ni kuma zan nuna miki ne iya halarci in Allah da zan riƙe alƙawari. Insha Allah.
Ina son mai riƙe alƙawari. Kuma lokacin da zan dawo nan da sati 2 zan taho miki da wa'insu kayan. Da fatan ki riƙe min alƙawari.
Kuma Hajiya, ina mai tabbatar miki ko nan da sati ɗaya kika dawo za ki samu kuɗin.
Na gode, ina son mai cika alƙawari.
Allah ya sa mun fara a sa'a. Na gode sosai sosai. Hajiya, kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ina kika shiga ne haka?
Ina nan dai ku.
To ya iyali, kowa lafiya ko?
Komai alhamdulillah.
Sai dai Hajiya ki yi haƙuri, wallahi har yanzu abubuwan nan ba su haɗu ba, shi yasa kika ga ban kira ki ba wallahi.
Me yasa baki gaya min ba tun kafin in zo? Ai da kin gaya min da na tsaya, gashi kuma na zo miki da wa'insu kaya.
Haka ne Hajiya, amma ki yi haƙuri, kin san lamarin kasuwa yanzu yadda take tafiya wallahi, amma insha Allah ina haɗa kwanan nan zaki ji na kira ki. Ki yi haƙuri.
Ba matsala, amma ai shago fa ya haɓaka sosai.
Wallahi idan ma yanayin kasuwa yanzu sai alaikum salam.
Hajiya. Wa nake gani kamar Hajiyan Gwal? Wallahi ina son ki sosai. Ina bin ki a Facebook, Twitter, Instagram, ba kya bi na.
Allah sarki, na gode, ki haƙuri. Wallahi da yake abubuwa sun min yawa yanzu nan haka sauka na kenan daga Nigeria. Na zo ma siyan wani gida ne da zan zauna. I'm sorry.
Dama kin san ta ne?
Ke? Wannan tana taimakon irin ƙananan 'yan kasuwa haka ke din Najeriya, in dai har kika riƙe wannan kika riƙe wannan sai kin zama na ɗaya. Wallahi ina son ki sosai.
Gaskiya ne, na ga alama.
To, na gode. Wannan naki ne ke kaɗai.
Ikon Allah, har su kyauta haka?
Kar ki damu, ba komai ba ne ba.
Ke yau kaga ki ta yanki saka, yanzu wannan gwal ɗin fa da kike gani ya kai miliyan 2.
Haba, bar gaya mata kar ta rufe.
Hajiya, ai dole an gaya mata irin wannan abu alheri haka.
Kai, amma na gode.
Kar ki damu fa, kar ki damu. Wa'innan ba komai ba ne aure na.
Ina lillahi, taya ni godiya don Allah.
Ka san menene?
A
Ba mata da take bani mamaki a kasuwan nan sai Hajiya Zaliya.
Na me?
Ta fi kowa samun kuɗi ba, amma kuma ta fi kowa san a bata bashi.
Da ba ne yake damuna ba. Ka ba ta bashin, in ka zo karɓan kuɗi te ta maka yawo da hankali. Ka je ka dawo, ka je ka dawo, sai ta wahalar da kai tana juya kuɗin. Tukunna daga baya sai ta baka.
Wannan fa halinta ne. Halinta ne wannan. Halinta ne.
Hajiya, to ki zauna mana kika zo kika tsaya.
A'a, ba zama ya kawo ni ba, wata ƙaruwa ce ta kawo ni yanzu yanzu.
To wace irin ƙaruwa kenan Hajiya ta?
Wani mai gidana ne ya zo daga ƙasar waje, ya kawo min wa'innan kayan. Wa'innan kayan aƙalla in muka siyar da shi zai kai miliyan 600.
Miliyan 600?
Eh, in kika sai da aƙalla za ki samu miliyan 800, kuma shi miliyan 400 kawai yake so.
Gaskiya ne Hajiya ta, shi yasa nake son ki wallahi, saboda kina suna da ƙaruwa. To yanzu ya za a yi kenan?
Babu komai, yanzu haka yana hotel yana jira na. Akwai kuɗi a hannunki?
Akwai kuɗi Hajiya, akwai kuɗi.
Ina so yanzu mu je ni da ke a canja su.
Oh, ba kya so ma in naira sai in dollars? Kar ki samu damuwa. Yanzu bari mu je in baki, bari in kira wani yaron shagona sai ya zo ya kula min da shagon.
To shi.
Su yana? Kai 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 Hajiya ta, shi yasa nake son ki kina kawo mana. A'a. Lallai. Ai ko dai za mu je in baki. Sai mu je in baki in dollars.
Na gode Hajiya ta.
Ina zuwa, bari in kira.
To shi ke sai kin dawo.
Hajiya ta.
Na'am.
Eh wallahi na kusa in dawo in gaya maka. Ai tana.
Hello? Ya, kun gama lodin ne? Mota nawa aka loda? To shikenan, ku same ni a office insha Allah. Aha. Na mutu mu ci gaba ko?
Hello boss, na riga na gama tun ɗazu. Na zo na ganka cikin mutane, na wuce, sai mun haɗu.
Rolling cam. Sound, speed, sorry.
Action.
Sorry, director. Okay.
Roll.
Rolling.
Action. Ba kai ta saka ko yanzu wannan nake gani ne sai nake faɗi gurin. Sit up, action.
Me wannan? Na shiga uku. Me wannan? Na shiga uku. Wai, na shiga uku. Na bane. Na bane. Ba kayana bane ba. Ba kayana bane.
Yi sosai wancan ya amma dai ba ku.
Sunana Bala Zakiru, wanda yake Kaduna Central Market, wanda aka fi sani da Gumi Market. Ina sai da gold, Dubai gold, Saudi gold, da English gold, da costume da azurfa. Za a same ni a nan Gold Line by Savara Line a Block 113, shop 12, 13 and 14, Kaduna Central Market, wanda aka fi sani da Gumi Market. Namban waya na shine 08065513115.